أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. A yau muna ɗauke da sirri na mulkin mutum, mace ko namiji. Dukkanin wanda kake ƙasan shi, kake so kaga ka mallake shi kuma ka mallaki abin da yake da shi, wato shine ake wannan sirri. Ko kuma ya kasance kai mutum ne kana da jama'a, kake so ka mallaki wannan jama'a taka, to lallai wannan sirri naka ne. Ko mace ce take da miji take so ta mallake shi, to wannan sirri yana da kyau tare da ita. Sai dai a ji tsoron Allah. Kar a yi abun da bayan an mallaki mutum a zo a yi masa abun da yake ba daidai ba. Allah ya sani ba mu bayar don a cutar da wani ba, ba mu bayar don a zalunci wani ba, ba mu bayar don a ci zarafin wani ba. Mun bayar da wannan sirri ne saboda mutum wato ya samu ɗaukaka da girmamawa a wajen wato na sama da shi ko kuma ubangidansa. Saboda wasu in Allah ya ba su dama, wasu sai su mai da mutum kamar wani ɗan aiken gidansu. To idan ko Allah ya taimake ka, Allah ya mallaka maka shi, to shi kenan sai ka ga lamuran ka sun zama masu sauƙi. Saboda yanayi na zamani da aka shiga, za ka ga mutum wato ubangida ko kuma mutum yana da yara, amma babu wani abu da zai riƙa yi musu na kyautatawa. Kawai daga shi sai matansa sai 'ya'yansa. To shi yasa yana da kyau duk wanda yake da ubangida ko kuma kake aiki a ƙarƙashin wani babban mutum, to lallai yana da kyau a yi wannan sirri. Har masu neman matsayi ma duka za su iya yin wannan sirri insha Allahu. Wannan hatimi da kuka gani ana rubuta shi ne a jikin farar takarda, kuma tsakiya da kuka ga an rubuta Maliki Yawmiddin, to haka za a rubuta. Ƙasa kuma sai a sa sunan wanda ake so a mallaka. In aka sa sunan shi, shi kenan sai a naɗe laya. Yawwa, da an naɗe ta sai a ɗaura ta a kan carbi. Carbin da za a yi wuridin kenan. To a lokacin da za a yi wuridin an fi so a samu fararen kaya. Sai a samu turare mai ƙamshi, sai a sassa a jiki, sannan kuma sai a fara wannan wuridi. Shi wuridin abin da ake karantawa, ana karanta ya ayyuhan nabi'u hasbukallah wa manittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabi'u hasbukallah wa manittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabi'u hasbukallah wa manittaba'aka minal mu'minin. Ita ake karantawa insha Allahu, kuma ana karanta ta ne ƙafa 4000. Duk 100 za a karanta wannan huɗuba. Insha Allahu duk ƙafa 100 da an zo sai a tsaya a karanta wannan huɗuba, sannan sai a ci gaba da wannan wuridi. Wannan huɗuba yadda take ita ce: ya malikul lazi yahkumu wa yatasarrafu wa yaf'alu ma yasha'u fi hukmihi wa malakutihi. Za a karanta ta ne ƙafa bakwai. Duk 100, duk waccan aya ta ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, duk 100 za a karanta wannan huɗuba sau bakwai insha Allahu ta'ala. Insha Allah in aka yi za a ga biyan buƙata. Wannan sirrin yana da kyau, ko ba za ka iya ba, to za ka iya sawa a yi maka, domin sirri ne mai ƙarfin gaske wajen mallakar mutum insha Allahu. Allah ya taimake mu, Allah ya jagora, Allah ya biya dukkanin buƙatunmu. Masha Allah.